Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin zamantakewan ma'aurata. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake kawo muku matsaloli da kuma hanyoyin da ma'aurata za su gyara domin zaman aurensu tun daga waje har ma rayuwar da za a yi bayan an yi auren. Shirin namu na yau zai yi duba ne akan rashin yabawa da maza ba sa yi ga matansu, wanda za mu tattauna tare da Malama Sadiya Salisu, wato Ummu Lujain. Malama, muna miki barka da zuwa.
Barka dai, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda sanarwa ta gabata, za mu tattauna ne akan rashin yabawa da miji baya yi ga matar shi. To shin me yake kawo maza ba sa yabawa ga matansu, musamman idan suka yi wani abu na burgewa a gare su?
Ɗabi'a ce, ɗabi'a ce da kuma yanayin society ɗinmu.
Mm.
Mu a namu society ɗin,
Mm.
mazanmu na Hausawa wasu daga ciki, ba kowanne ba,
Mm. Mm.
suna ganin in dai sun yi shiru to abu ya yi. In kin ji sun yi magana shine bai yi ba.
Mm.
Wannan shine kawai. Su maza suna ganin da yawa suna jin daɗin abin da matan suke yi, suna jin daɗi sosai. Su ga kin yi kwalliya ko kin yi ƙunshi, suna jin daɗi sosai.
Mm.
Za ki ga ko da ba a faɗa ba, yawan ranar hira da za a yi da ke ko kuma sakan miki fuska da za a yi ko kuma yawan kallon ki, za ki fahimci cewa an yaba da wannan.
Mm.
So ba sai ya fito baki da baki, shi a nashi ganin ba sai ya fito da baki ya gaya miki cewa kai wa'innan wannan kwalliyar ta yi kyau ba.
Mm.
Mu society ɗinmu ba mu saba da haka ba, shi yasa su ma mazan ba za su taɓa yin haka ba. Shi yasa a ko da yaushe nake gaya wa matan, nakan cewa idan suka ce idan su kai ko ka yi ma abun namijin ba yabawa zai yi ba.
Mm.
Wata a girki ne, wata burinta kawai idan ka ci girkinta ka ce ya yi daɗi.
Mm.
So za ta ɓata lokaci, za ta ɓata kuɗinta, ba naka ba ne. Wani zubin ka bayar amma eh kana bayarwa, amma za ta saka kuɗinta, maybe ta ga wani abinci da aka yi a social media ko wani snacks ko wani dai drinks haka ta gani ta yi maka.
Mm. Mm.
Ka san kuɗinka da ka bayar ba na wannan abu ba ne.
Mm.
Amma ka zauna ka ci, ka ƙoshi, ka ja baki, kai shiru, ka ci gaba da kallo.
Mm.
Tana jin ciwo sai ta ga dan me in ɓata lokacina, in ɓata kuɗina, in yi girki amma ka ci, ai at least ka tambaya ka ce wannan girkin fa ya aka kika samu kuɗi kika yi wannan girkin, ko kuma kai wannan girkin ko da bata ƙara ba, ta yi da nata ne amma da abin da ka kawo ne ta ƙware basirarta.
Mm. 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 Mm.
Yabe ta, wannan yabon yana sa mace, yana ƙara mata encouraging.
Gaba ma za ta yi ƙoƙari ta ga ta yi.
Yauwa, yana ƙara mata encourage ta ji gobe idan ka yaba mata yau tabbas da za mu gwada.
Mm. Mm.
Da za ka yaba mata a yau ta girki ka kai kin ga rabon da ke girki mai daɗin nan tun kina amarya, ko kuma wai yaushe rabon da ke irin wannan yau da girkin nan na musamman ne, kai na gode, girkin nan yayi daɗi, Allah ya miki albarka.
Mm. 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 Mm.
Wallahi daɗin da za ta ji gobe muna nan da kai za ta hau social media ta bincika don Allah wa ya iya girki kaza a taimaka a koya min, yau ina so in wa mai gidana.
Mm. Mm. Yeah.
In kuma ta iya girkin da ta daɗe da yin shi ko a gidansu ta yi wa saurayi, so yanzu sai ta ɓata kuɗinta da sai kazarta ta sai waye ta sai waye ta sai irish ɗinta ta zo ta haɗa maka ta maka mai daɗi.
Mm. Mm. Mm.
In ka ci sai ka ji ya fi na jiya.
Mm.
So su maza abin da suke yake ɗan yi musu wuya wani zubin suka ɗan kasa fahimta shine duk sanda ka yabi mace kamar kana ƙara mata ƙwarin gwiwa ne.
Mm. Mm. Mm.
Idan ka yabe ta, idan abun misali da za ta yi ba daidai ɗin ba ma, ta yi tana sane ta kwakkwaɓa, ka ce kai yau miya, a madadin ka kushe ka ce gishiri yayi yawa ko kuma wani irin girki ne ko shinkafar ba ta yi, kawai ka ce shinkafar yau ta yi tuɓus yadda nake son ta, ba ta fa dahun ba, ka faɗa mata.
Mm. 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 Mm.
So ita ai a hankalinta ta san cewa ya yi.
A siyasance ka ga eh.
To tana ji za ta ce ai ko ni sai na ga kamar bata dahu ba wallahi tallahi. Sai ce ai kin san ni ina son shinkafa ta yi tuɓus ɗin nan, wallahi ni sai na ji ta yau ko haƙori na ne ko dai dan dai kin ɓata lokaci kin yi ne shi yasa na ji daɗi.
Mm. Eh. Mm.
To wallahi muna nan daga gobe in za ta yi sai ta ji ta tuɓus ɗin.
Mm.
Idan ko gishiri ka ji ka ce kai miyan nan ta yi daɗi, kawai dai gishiri ne ya so ya ɗan ƙwace miki amma fa bai yi yawa ba, amma in zaki saboda shi gishiri ba a yabansa, in kai yaba sai ta je ta kuza shi ya fi na jiya.
Mm.
Da haka idan ka Ya a gishiri girkin nan ya daɗi kawai dai gishiri ya so ya ɗan ƙwace miki.
Mm. Mm.
Don haka gobe in kin tashi sai ki ɗan daidaita gishirin, na san sai ya fi haka daɗi. To muna nan da kai gobe in ta tashi za ta yi girkin nan, za ta yi duk yadda za ta yi daɗin ya fi na jiya. A'a ƙunshi ta yi, ta ga ya dawo ya ga ƙunshi a hannunta ja ko fulawa.
To. Mm.
Ya ce kai, wace ta zana miki fulawan nan?
Mm.
Amma ta iya.
Mm.
Hannunki ko da yake ba ita ta iya ba, hannun ne ya karɓi fulawan.
Mm. Ke kika fito da ƙunshi.
Ke kika fito da wallahi yana wankewa ƙunshin nan da kuɗinta za ta je duk inda za ta samu lalle. Kun san mace da lalle sai ta je an mata wanda ya fi wannan. A'a kitso aka yi mata, ba sai ta ce maka yau zan je kitso, ka ba da kuɗin kitso ko baka bayar ba.
Mm. Mm.
Ta je ta dawo, yau kin ce za ki kitso, ai ni ba a nuna kitson ba, ta nuna maka ko bai yi kyau ba ko gwandara gwandara ne, a'a kitson ki yayi kyau, gaskiya yayi kyau, Allah ya gaskiya Allah yayi halittar kai a nan, ko da kanta cibir cibir ne, ya beshi yadda gobe za ta ji daɗi, ta ce in ta je ran nan kitson nan yayi masa kyau, ki min wanda ya fi na ran nan.
Mm. Mm.
So za ka same ta kullum cikin tsafta. In shara ka zo ka gai ba a yi a gida ba, a madadin kai faɗa kai waye kai waye, idan da za ka yabe ta ka ce kai cap yau amma ba ki ji daɗi ba ko?
Mm. Ai ina shigowa gidan na ga ya canza.
Ai ina shigowa gidan nan na san cewa yau ba kya jin daɗi, domin ni da na san matata mai tsafta, gida ina doso layin nan na ji ƙanshin turare na san daga gidana ne.
Mm. Mm. Mm.
Ina shigowa layin nan idan na ga ƙofar gida kar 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 ko da a rufe ido na zo ina shafa na san ƙofar gidana ne.
Mm.
Tun da yau na zo na ga haka, tun daga soro na san yau ba lafiya ba, me ya same ki?
Mm. Mm.
So ko da ganda ce ta sa ta taƙi, ko ka fita ka ɓata mata rai ne, kin san wani zubin mace in miji ya ɓata mata rai idan ya dawo duk abin da ta saba yi sai ta ƙi wata amma.
Mm. Mm.
So sai wannan abin da kai wallahi za ka ji kamar kai wallahi ba na jin daɗi, tsaya in tashi in yi, amma da za ka shigo wani irin wulaƙanci ne, an bar mana gida kaca kaca waye waye, wallahi idan da za ta ba za ta tashin ta yi ba in mai taurin kai ce.
Mm, mm.
Za ta ce kai me zai sa ba za ka share ba, in ma bata faɗa a gaban ido ba a zuciyarta za ta faɗa ko za ta yi ƙunƙunai.
Mm.
So idan da za ka faɗa mata haka za ta tashi da ƙwarin gwiwa, amma in kai masifa idan za ta iya ce in ta yi ma za ta yi a cikin ɓacin rai tana kumburi.
Mm.
So ka gama haka sai ka taimaka mata da cewa tsaya tun da ba kya jin daɗi bari in share miki.
Mm.
A'a ka bar shi zan share, to ɗau tsintsiya ni ma in ɗau tsintsiya.
Mm.
In sharo ki tisa sai mu ga waye ya fi iya.
Yeah.
So haka yana ƙara soyayya, yana sa mace ta ji daɗi a ranta. Don haka
To ya yanayin matan da suke kasancewa a cikin irin wannan, kamar mutum za ki ga mace ta yi kwalliya da kika ba da misali sabida mijinta ya zo ya gani, kin san daidai lokacin dawowar shi daga aiki za ki ga mace ta ci kwalliya ta yi waye, kawai jira take yi oga ya dawo, amma yana zuwa shi kuma kawai ya kalle ta ya wani ɗauke kai da waye, eh ba wani yabawa.
ta yauwa ta yi shafe-shafe ta yi ya basar ma ita tun daga buɗe ƙofa za ta ta yauƙi saboda ya gani, shi kuma kawai sai ya sa kansa gaba.
Eh, sabida wata ma zai ce me haka kike yi?
Eh.
Ta ɗan canza tafiya na salo saboda ya ɗan burge da waye, amma wani hantarar ta ma zai yi, ke kuma fa ko ƙafar ki ce take ciwo ne ko wani abu haka.
Eh, akwai wanda aka ce da ya zo ta ga an karanta wani abu, ta karanta wani abu ta mijin yana shigowa da ya miƙa mata leda ya ga yanayinta ya canza tana ta wani kurkusa tana abu kawai sai ya koma. Sai ga shi da limamin unguwarsu sai yana shigowa ta ce ya malam mai gida ya haka wai ka gama kar ka saurare ta da abin da za ta ce aljanu ne suka shafe ta, kar ka saurare ta aljanu ne suka shafe ta. To da Allah wannan wacce za ta ji. Da yawa su suke daƙilar da mu mazan, mata suna son su.
Mm. Mm.
Abin da yawa nake yawan gaya wa mata idan suka kawo complaint, idan na ce ki yi kaza ki yi kaza, idan na yi lecture, ina yin lecture a group ɗina, suna complain Ummul Jan to in ka yi ma a banza.
Mm. Mm. Mm.
Wani ba zai tashi dawowa ba sai 12 dare kwalliyar ta riga ta goge.
Ta tafi. Mm.
Wani kin gaji da kwalliyarki sannan zai dawo, idan ya dawo yana ɓacin rai ke ba ke kika ɓata masa rai ba. Baki san wanda ya ɓata masa rai ba ya zo yana fushi ko kwalliyar taki ma ba zai ba. A'a wani in ya dawo wayarsa ta fi ki muhimmanci. Na yi kwalliya a banza na sa waye na shafa turare ne waye amma ya dawo ya duƙufa akan wayarsa chatting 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 in na yi masa magana ma ko ɗagowa ba zai kalle ni ba. Kin ce a dinga yawan murmushi murmushi yana sa fuska tayi kyau.
Mm. Balle ya yaba.
So wani ma ta ina zai kalle ki? Wallahi ni mijina in ji wata ta ce sai sati bai kalli ƙwayar idonta ba. Ta ce yadda kika san maƙiya, ta ce kuma wallahi ba ƙiyayya ba ce kawai idan tana magana yana wani kakkau da kai yana wani babbasarwa yana cin magani wai shi mai gida kar ta raina shi.
Mm. Mm.
Ba haka ba ne.
Mm.
Manzo Allah ba haka ya rayuwarsa da matansa ba.
Mm.
Da haka mu abin nan madubinmu shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallah.
Mu shi ya kamata mu dinga koyi a cikin rayuwa. Yana yaban matayensa, yana zama da su yana hira, yana fahimtar matsalar su yana kuma magance musu ita.
Mm.
So a matsayin ku na maza kuma kamata yayi ƴan uwa maza Ku zama kuna tausaya mana.
Mm.
Duk matar da aka ce yau ka ɗauko ta daga gidansu ka kawo ta gidanka, ka sani ba ta da wani ɗan uwa fiye da kai, ba ta da masoyi fiye da kai, ba ta da amini, ba ta da ƙawa, duk sai kai. Idan ka so za ka zama mata komai a rayuwarka.
Mm.
So don haka tun daga kan irin wa'annan za ka zama aminin ta. Ta yi kwalliya, kai ka kai cancaɗi, kin yi kyau, kin ganki baki taɓa kyau irin wannan ba, ko da 'ya'yanta 10.
Mm.
Ai yadda kika san 'yar budurwa ke, wai me yasa 'yar bene ce? Ga ta fa ba 'yar bene ba, shirmemiya ce, amma 'yar bene ce, kullum baby face ne da ke, sai ta ji daɗi.
Mm. Mm.
Sai ka ga washe gari tana neman maganin slimming.
Eh. Eh.
Ba ce mata ya slimming ba, amma abin da ya gaya mata sai ta nema.
Mm.
Haka ke mace idan kin tsinci kanki akan a yanayin namiji mara yabawa, mai shariya, so kawai ki sa abin ya zama ɗabi'a ki ce.
Mm. Mm.
Gayu ya zama ɗabi'a ki, girki mai daɗi ya zama ɗabi'a ki, ƙamshin gida ya zama ɗabi'ar ki.
Mm.
Sometimes ina gaya musu, ina cewa ni ina so a karan kaina kawai in kalli madubi in ga na kashe ɗauri ina jin daɗi.
Mm.
Ina so in je in yi ƙunshi don kawai in kalli hannuna ina aiki na wanke-wanke ko ina wani abu in ga ɗan hannuna yayi kyan nan ina jin daɗi.
To bari in ɗan tare numfashinki kaɗan. Masu kallon mu, kuna kallon shirin zamantakewar ma'aurata ne wanda muke tattauna da Malama Sadiya Sani wato Ummul Jan, kuma yau shirin namu ya yi duba ne akan yanayin yadda maza ba sa yaba wa matansu. Mun ji irin abubuwan da yake sakawa. Za mu karɓi saƙon talla, daga zarar mun dawo kuma shirin namu zai ɗora.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
Ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku.
Domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo. A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To malama, yanzu idan mace ta tsinci kanta a cikin irin yanayin da namiji komai za ta ita shi wannan fa ba ta gaban shi da waye, to ta wace hanya za ta bi domin ta ga ta canza mijin nata daga wannan ɗabi'a?
Na farko, idan akan girki ne yake mata baya ba ta ci gaba da yi.
Mm. Mm.
Amma mu sani kawai duk abin da yake ɗabi'ar namiji mace bata isa ta canza shi ba.
Mm.
Idan kina son ki sai ki dinga tashi da daddare kina addu'a, Allah ya sa mijina ya zama yana yaba min akan abu kaza. Allah Ubangiji ka karkato da hankalin mijina ya ji duk abin da na yi sai ya yaba min. Idan ke mai son yabo, ɗan adam yana son yabo.
Mm. Mm.
Ɗan adam yana son yabo. To kina yawan wannan addu'a za ta iya tasiri a kanki. Sai kuma shi idan ya yi ki dinga yaba masa.
Mm.
Wannan yana tasiri. Idan ya yi baya baki wani abu, yau sai ya ɗauko ya baki.
Mm.
Nuna baki taɓa jin daɗin kyauta irin wannan ba. Kai, na gode. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara maka buɗi, Allah ya yalwata maka arzikinka, Ubangiji ya ƙara maka lafiya.
Mm.
Allah ya dubi lamarin, ya shiga lamarinka, Allah ya ƙara wa iyayenka, iyayensa ba sai kin ce iyayensa ba. Allah ya ƙara wa umma ko baba ko hajiya tsawon rai mai amfani da lafiya, zai ji daɗi.
Mm. Mm.
Allah ya ƙara wa baba lafiya da tsawon rai mai amfani.
Mm. Kuma kin san su maza suna son irin waɗannan addu'a.
Yauwa, to dole sai kin zama kina irin wannan, irin wa'annan addu'o'in, kina zama kamar mai bambaɗanci ko to ai mijinki kika yi ba wani ba.
Mm. Mm. Mm.
Kai, na gode, yi murna, ki tsalle, ki riƙe shi, ki nuna masa kin ji daɗi.
Mm.
Wallahi tun da nake ba a taɓa min kyauta da na ji daɗin ta ba. Wow, Allah na gode maka. I love you, na gode maka.
Mm.
Ki gaya masa kalma I love you. Ina son ka. Kawai yana yi miki wannan ki ce wallahi ina son ka. Shi yasa nake jin ina son ka, ba zan iya rabuwa da kai ba.
Mm. Mm.
Allah ya bar mu tare, ya raya mana ƴaƴanmu, ya ƙara maka yalwar arziki, ya shiga tsakaninka da duk wani wanda yake ƙin ka, ya maka katangar ƙarfe da duk wani maƙiyinka.
Mm.
Yi masa duk wata addu'a da kika san in kin yi zai ji daɗin ta.
Mm. Na'am.
Kuma addu'a ce mai kyau. Kika yi masa haka, so idan kika yi abu kika kawo, ya ci kawai ya shiru, ba shiru zaki ki ta fushi ba.
Mm.
Wani baka ce yayi daɗi ba, baka ce yayi daɗi ba, ni in baka ce yayi daɗi ba wallahi sai in ji kamar duk sai in tsargi kaina in fita.
Mm. Kamar bai maka ba.
To ke sai an gaya miki Yayi daɗi. Ni in kika ji na yi shiru kawai yayi daɗi. A'a, ni gaskiya ka gaya mun. Ka gaya mun ka ce yayi daɗi. In ka gaya mun shine zai sa in ji daɗi don Allah please ka gaya mun. Yayi daɗi ko bai daɗi ba? Yayi daɗi, jiki yayi daɗi. To still gobe in kika ƙare, in kika nace da wa'annan ɗabi'u, kar ki gajiya ko kwalliya kika yi ya dawo ya tarar ba wuta.
Mm. Eh, kar ki dan ya bai miki ba eh. Mm.
Haska wayarki, kaga baby, kaga na yi kwalliya. A'a my love, na yi kwalliya. Oga, kaga kwalliya ta tayi kyau, ki haska masa da wayarki.
Mm. Mm.
Ka gani na yi kyau? Zai ce kin yi kyau. Idan kwalliya kika sa kaya, juya ki kuma juya, ya ka gani?
Mm.
Sai ce kai masha Allah kin yi kyau. Kin ga kin koya masa cikin ruwan sanyi ba tare da fushi ba.
Mm.
Kitso ne aka yi miki, baka tambayi kitso na ba, ɗazu fa na je kitso, to an yi kitson eh ka gan shi. Kina zaɓewa dole zai faɗi wani abu a kai.
Mm.
Ko da bai ce yayi kyau ba ya ce a yayi ƙato da ya a wannan ƴan kitson ƙanana, eh to ai dan kai ne ka ce yayi kyau dan Allah.
Mm.
So zai ce a yayi kyau, yayi kyau. So sai ki ji daɗi ki ce ai ni ko kowa ya kushe min tunda mijina ya yabe shi shikenan alhamdulillah.
Eh.
So irin wannan ke kike koya namiji.
Na'am.
Ke kike koya namiji girkin ne kika yi kika kawo ya ci. Wane yayi daɗi? Ni fa gaba na faɗuwa yake tayi kaka ce bai daɗi ba. Kin taɓa jin kin girki na ce bai daɗi ba? A'a ai wannan karan dai na ɓata lokaci, na ɓata hankalin dare, to sai in yi sunan kuma a'a to ɗan yabe shi mana ko zan ji daɗi. Yana cewa yayi daɗi. Ku me yasa mata kun fi son a dinga eh ai yabo yana da kai ma na yabe ka ai daɗi kake ji har murmushi kake. To za ki ga a haka sai ya zama na kun sako wasa a cikin lamarin ku, ba ɓacin rai, ba damuwa, amma kin sa yana yaban ki, ke dole za ki koya masa.
Mm. Mm.
Amma akwai fa mai ɗabi'ar riƙau wanda wallahi ko me kika idan kin ce yayi kyau ban sani ba, sai ya ce ma kin raina shi.
Mm.
Za ki zauna a gabana sai ka ce wata yarinya ki dinga wani yayi kyau kar ki ƙara min haka, bana son irin 'yan bala'in nan wanda ba sa son zama a zauna a ji daɗin rayuwa a huta.
Mm. To wace irin shawara za ki ba wa maza waɗanda ɗabi'arsu ta kasance kusan kamar irin haka? Ba mamaki ma akwai masu irin halin a yanzu suna kallon mu. To wace irin shawara za ki ba su domin ganin sun canza wannan halayya tasu?
To idan dai kana da halin rashin yabo, duk da ɗabi'ar mu ce, society ɗinmu ne haka.
Mm.
Ɗabi'ar mu ce, kuma ba abin da idan abu yana ba abin da baya zama ka canza shi a rayuwarka.
Mm. Mm.
Kawai tausayawa za ka yi. Ka tuna daga gidansu ka ɗauko ta, a gidansu tana samun abubuwa sosai, ba a gaza da ita ba, an ɗauka an baka. So sai ya zama kai kuma a cikin riƙon amanar da aka baka ya zama har da wannan sa ta farin ciki.
Mm.
Ka yi haƙuri, ka daure ɗan uwa, ko da ba za ka yaba ka kuranta ba. Da daidai da rana ɗaya za ka shigo ka ga tai wani abu, ko da ƙanshi ka ji a gidanka ka ce kai ƙanshin turaren nan, ko da ka saba ji, ya na ji ƙanshin turaren nan yau kamar ba na kullum ba, kai yayi daɗi. To wallahi sai ka ji ga ta ji daɗi. Ka ga baka yaba ba, tunda akwai wani abu da maza suke ji a zuciyarsu na isa, wannan halitta ce. Ta yi girki ko da ba za ka faɗa ba. Ta yi maka abin da kake so, ta san kana son shinkafa da miya, jan miya da salak da tumatur da albasa, sai ta yi maka. Ba za ka yaba ɗin ba, amma in ka ci ka ce kai kin san ni ina son shinkafa da miya yau ta yi daɗi sosai, wallahi za ta ji daɗi. Za ta ji daɗi. Kai yau miyarki ta yi zaƙi. Wai yau ya aka yi ne girkin ya yi daɗi sosai. Ya yi daɗi.
Na'am.
Duk sanda ka yi ka ɗan faɗa kawai, ko ba ka ce Allah saka miki ko kai mata addu'a ba. Yau abin nan ya dahu, ko da ba za ka ce ya daɗi ba, ka ce yau shinkafan nan ta dahu, a yau tuwon nan kin ga ya dahu yayi luƙui, za ka ji ta ƙara ƙaimi tana cewa ai dan ma ban bashi wuta ba.
Mm.
To duk abin da kai za ka ji ta ji daɗi.
Mm.
Don haka daurewa za mu.
Mm.
Daurewa za mu yi duk abin da muka shigo muka ga mata, kuka ga mun yi, ku yabe mu, ku yaba mana, ku nuna mana jin daɗin ku ko da a fuska ne.
Mm. Mm. Mm.
Sabida wani ya ji daɗin wallahi a fuska ba zai nuna ba. Muna nan tare da su matan, zaki ji wata ta ce daɗin kuma yake ji fa.
Mm.
Ya ci ya ji daɗi ko ya ga kin yi abin ya ga ya masa, amma ba zai iya, kawai ɗabi'arsa ce ba zai iya ba.
Na'am.
Don haka dole sai an yi haƙuri saboda a samu daidaito da kullum ya zama na a madadin a ce kullum matsala matsala, a ce yau kuma an ɗan faranta, duk da dai ba ma samun matsala gaskiya sosai, alhamdulillah. Kaso 90% na matsalolin da da ake samu yanzu gaskiya an ɗan rage su sosai.
Mm. Mm.
Za ki ga yarinya an mata aure shekarar ta 16, 17, amma ki ga ta zauna da miji, mijin shi ma ya girme ta ma sosai, amma ki ga an zauna ba a fuskantar wata matsala.
Mm.
Ko zama kika da ita za ta ce miki ai ita ba abin da take fahimta, lafiya ƙalau suke zaune. So mun san ba mu da matsaloli. Wa'annan yawanci su matan suka fi faɗa.
Rashin yabo, muna son yabo mu mata, muna son duk sanda muka yi a yaba, a kalle mu a ce yayi ko a yi mana murmushi, mukan ji daɗi. Ko da ɗan uwa za ka daure duk lokacin da ka ga ta yi, ka ce yayi kyau ko abincin yayi daɗi, ko kuma ko baka faɗa ba in ka zo ba da kuɗin cefane, ko da baka faɗa ba in ka zo ba da kuɗin cefane sai ka ƙara ko 50 ce ka ce a yi min, ko da ba in ka ji daɗin a yi irin na jiya yayi daɗi. So kaga ta san jiyan ka ji daɗi kenan, baka yabe ta a lokacin ba amma daga baya ta ji daɗi. Shine kawai a shawarce.
To muna godiya masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin zamantakewar ma'aurata ne. Duba da yanayi na lokaci yana ta ɗaga mana hannu, a nan za mu kawo ƙarshen shirin na wannan mako. Shirin namu mun tattauna da Malama Sadiya Sani wato Ummu Lijan, mun ji irin bayani da ta yi mana ta hanyoyin da maza za su kiyaye ganin sun yaba wa matansu, da su ma matan yadda za su bi ganin sun canza mazajensu masu irin wannan hali. In Allah ya kai mu wani mako mai zuwa kuma za ku ji sabon shirinmu da za mu ɗora. Yanzu malama za ta yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum masu kallon mu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, muna godiya sosai, Allah ya saka wa malama da mafificin alkhairi. Masu kallon mu, kuna kallon shirin ne daga nan tashar kallo ta Mujallar Matashiya, kuma za ku iya bibiyar mu a shafukan mu na sada zumunta kamar haka: Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. A madadin wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sai ni da na gabatar Amina Tar Muhammad Ruskuwa nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.
Iri ne a cikin mujallar ba shakka.
Matashiya.